Babu fadli salawat, babin falalan salloli guda biyar: azahar, la'asar, magariba, isha, asubahi da kuma sallan juma'a. Qala Allah ta'ala: inna salata tanha anil fashai wal munkar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ankabut: inna salata, tabbas sallah, tanha anil fashai, tana hana yin alfasha, wal munkar, da mummunan aiki. Alfahasha shine aikin da munin sai kai matuƙa, kamar zina kenan ko luwaɗi, da kuma kalmomi da suke fita a bakin mutum munana na batsa ko ashar ko makamancin wannan. Allah yana hana yin wannan, sallah tana hana mutum yayi wannan in yana yin ta yadda ya kamata. Sannan wal munkar, da munanan ayyuka, wato aikin da shari'a take inkarinsa, su ne dukkan sabon Allah. Saboda haka sallah tana hana mutum saba wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yin abun da Allah ta'ala ya hana da abun da shari'a take inkarinsa. Matuƙar yana yin ta da khushu'i, yana yin ta har zuciyansa, tare da ƙanƙan da kai na zuciya, kuma da rukunninta da wajibabbunta da nitsuwan da ke cikin sallah, tare da halarto da cewa yana ganawa ne da Ubangiji subhanahu wata'ala a lokacin da yake sallah, yana wa'azantuwa da wa'azuzzukan da suke cikin sallah. To inda yana haka, to sallan za ta mai da shi mutumin kirki, ko da da mutumin banza ne. Zai zama yana nisantan saɓawa Allah ta'ala, yana nisantan zina, shan giya, shaye-shaye, ashar da batsa da sata da dukkan wani abu da Ubangiji ta'ala ya hana ya haramta shi. Kenan in kaga mutum yana sallah kuma yana aikata asha, yana saba wa Ubangiji ta'ala, to sallan ne bai yi ta irin yadda Allah ta'ala yake so ba. Inda ya yi ta yadda Allah ta'ala yake so, to sallan kawai za ta gyara shi, zai kasance bawan Allah mutumin kirki.